Ta zama da mutane makaryata. Na yan shiyari wani ba zai zauna ya gama sauraron abun ba, kawai damun wanda yake nema sai ya shiyari. Akwai wanda na gani a social media, da ya tashi sai ya sanya hotunan manyan malamai a ƙasan jawabin da zai yi. Bayan ya gama sai ce, "Jama'a, sai ku gafarce ni, waɗannan malaman na sanya su ne domin
Ya san cewa maganganun da ake saurare shi ne
sa hotunan waɗansu manyan malamai ko aka sa hoton wani, to ya san za a taɓa, za a yi magana a kan shi ne, to shi kuma yana so dama a saurari bayanin shi ne, daga shi ya sa ya sa waɗannan hotunan malaman, duk Allah ya musu albarka, sai sauka abin shi. Gulsis kenan. Hatta tufafi, idan ka sanya tufafi na alfahari, ana cewa ka sanya tufafi na zur. Mace idan da za ta ɗauko aro na kayan da babu ita ta yi wa mijinta kwalliya don ta yi fifiko a kan ‘yar uwarta, ita ma ta sanya thawb na zur, tufafi na zur, ko gol ne, ko kayan ado ne, ko kaza. Mun gane wannan da kyau ko? Haka namiji. Ashe duk abin da zai zamo na ƙarya ana nema a kauce masa ko?
قال وحدثني هارون بن سعيد الأيلي قال حدثنا ابن وهب قال حدثني سليمان بن بلال عن ثور بن زيد عن أبي الغيث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: اجتنبوا السبع الموبقات. قيل: يا رسول الله، وما هن؟ قال عليه الصلاة والسلام: الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل مال اليتيم وأكل الربا والتولى يوم الزحف وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. An karɓi hadisi daga Harun ibn Sa'id al-Aili, shi ya karɓa daga Ibn Wahbin, shi ya karɓi hadisin daga Sulaiman ibn Bilalin, shi ya karɓa daga Saur ɗan Yazid, shi ya karɓa daga Abil Ghaith. Yake cewa ya karɓi hadisin daga Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, anna Rasulallah, lallai manzan Allah, kala ya ce, ishtanibu sab'al mubiqat, ku nesanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Na'am, suna daga cikin abin da suke halakar da mutane. Wanne da wanne ne ya manzan Allah? Kila, sai aka tambaye shi, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, wa ma hunna, menene su? Kala, sai ya ce, bi abi huwa ummi wa nafsi alayhi salatu, ashirku billahi, shirka da Allah, shirka da Allah maɗaukakin sarki. Duk yadda za a yi, kar ka sake kai me ka gama Allah da wani. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta in an gama shi da wani gurin bauta, amma yana gafarta ƙasa da haka liman yasha. Ba koma bayan haka ake fassarawa ba, sai ka ce ƙasa da haka, ƙasa da shirka. Mun gane cikin abin da ya shafi al'amarin Ubangiji da bawa, me Allah ya fi tsana shine shirka. Tsakanin bayi kuma Allah baya so a zubar da jini. Kun gane ko? Da haka ashirku billahi, shirka da Allah, mutum ya yi shirka wa Allah. Da haka Allah ba son kini, ba so a gama shi da kowa gurin bauta. Wasihru, da sihiri, wanda yanzu ya zama ruwan dare ko? Sihiri, an yi wa wani sihiri an hana mishi kasuwanci, an yi wa wani sihiri ba zai iya zuwa ofis ba, an yi wa wani sihiri ba zai iya zuwa shagonsa ba, an yi wa wani sihiri ba zai iya zuwa gurin aikinsa ba, wani an masa sihiri game da kaza, amma wani sihiri game da kaza. Shi yasa ad-darbu bisayfi, sai a tsarkake ƙasan Allah da sare wuyayen duk wani wanda aka kama yana sihiri. Sihiri mugun abu ne jama'a. Zubar da jinin waɗannan a sare wuyayensu shi ne mafi alkhairin abin da zai tsabtace ƙasar Allah. Sihiri yana nan kala-kala, kuma sihirin nan duk da ka ji shi, duk nau'ukansa, duk yadda za a yi sihiri sai ka samu an yi fito na fito da Allah ne. Kuma sai ya zamo akwai jinniyun muwakkalun ala sihir, sai an zamo akwai aljani wanda aka sanya wanda zai zanto an wakilta shi akan kiyaye wannan sihirin kar ya lalace. Ga mutum ya ɗauko Alƙur'ani, a ce ana son ƙwaya 30, 40 guda kaza masu ƙaramin bugu, a ɗaɗɗaure su da waɗansu abubuwa, na'am, sannan kuma a je a zuba su a shadda. A sa a sokawai. Wannan irin bala'i ba dole fitintunu su wanzu a ban ƙasa ba. Daga an tona rami, an yi yanka wa aljanu, a ɗauki Alƙur'ani rubutun hannu, kowa ya juya wa ramin da aka yanka waɗannan shanu guda 30 ne, 40 ne, 100 ne. Duk abin da aka karanta na fallon Alƙur'anin sai a jefa shi a cikin ramin ta baya. Wa nabadhuhu wara'a zuhurihim. Wannan kalan abin da ake yi kenan. Sihiri ba nau'ukan da ba a yi, wani ya kwammace ya samu duniya. Kaga bala'i jama'a, bala'i, a je a tashi mamaci, a samu kabarin da ya shekara kaza A buɗe kabarin, a haƙe shi, a ɗauki haƙarƙarin mamacin, na gefen dama ne, na gefen hagu ne, a masa likkafani da sunan wani, sai a binne, sai ka ji sunan shi gashi raye amma matacce. Wani za a ba shi sharaɗi, mai yin abun sai ya ce sai fa abun an sau hanya, zai ce eh a yi kawai, duniya za ta samu. Wannan wace irin duniya kake nema? A ce ka kama dabba da ranta, a ɗaure ta, amma a babbaka ta tun tana da rai har ta mutu, har ta gama mai ƙonewa, ana son garin tokarta, tana ihu, ana baɗa mata fetur, an mata mummunan ɗauri. A ce ana son wani gaba daga cikin gaɓoɓin mutum don a yi mai sihiri. Wannan bai zama wani abu ba a gurin mutane, ba su ɗauke shi damuwa ba. Wannan kasan dole zai fusatar da Allah. Muna magana ne kan saba'ul mubiqat, abu bakwai da suke halakar da jama'a. Kan kawai wani ya ga wasu sun yi sata, ya gansu shi ya gudu, to tsoron wai kada ya fallashe su, to sai aka je aka masa sihiri aka haukata shi. Abinda aka yi amfani da shi gaba ne, gaban ɗa namiji aka ɗauka aka je aka yi sihirin aka binne a banɗaki. Kenan duk ran da ya tashi magana sai a ce mahaukaci ne dai. Mahaukaci ana karɓar shaidansa, to don su zautar da shi, su lalata tunanin shi, suka haukata shi da haka. Yoto in kama in ɓarawo ne kai kaje kai satar aka kama ka, iya gabar da za a yanke ai iya ina ne, hannu ne. To wannan gaba da aka ciro ita kuma daga ina aka ciro ta? Daga gurin gawa mamaci ko daga ina? Daga boka ya aje mata, kana tsammani zai zina da su ne? A ya wuce martabar zina, yana buƙatar lokacin al'adarsu ne a dinga bashi jinin al'adan, yana rubuta sihiri, yana ɗanfare jama'a akan al'amara. In ba ƙwaƙwalwata ta haince ni ba, a yi nan ma da Abubakar Mustapha ko Gwambiyu yake ba mu labarin wani ɗan acaɓa ne, kullum acaɓa yake yi, yana yawo amma bai taɓa ɗaukan fasinja ba. Shi ne sai je ya samu mala ala shiga barta malam. Da aka zo karatu ya yi karatu, sai ga aljani yana cewa shi yake ɗafewa a bayan mashin ɗin. Da ya taso, to sai aljanin kuma sai kaji har ‘yan acaɓa ba, Allah ya ji kanku ‘yan acaɓa.
A acaɓar ma kare ce ya sha. Sai ya zama ana da ya zo ba a taron shi, domin ana ganin yana tare da fasinja, an ɗora masa fasinja. Na? Fasinjan da baya sauka. Wata da watanni ba balance. Ya ce wani kuma haka aka samu, gashi kullum zai fita shago zai zauna, amma ba wanda yake ce mishi ko uffan. Ashe kullum yana buɗe shagon, amma a rufe ake ganin shi, duk wanda ya zo wucewa a rufe yake ganin shagon. Imam Musa ba? Yi? Shi ya buɗe, shaidanu sun zo sun rufe masa. Sai dai ya zo ya ga an shige an shiga ɗaya shagon, shi kuma yana zaune, an ɗauka ya talauce ne, shago ya zama a rufe kullum. Na an tashi za a yi wani aiki na addinin Musulunci, ga Malam Mustapha ga 'yan uwa da muke tare da su. An je ana haƙan foundation ɗin, na ce to Allah ya rufa wani asiri ne, sai ga nan wasu tambotsai wanda binne ne da aka yi shi da jimawa na sihiri, aka cicciro su aka kawo. Na ce Malam Abubakar Fallata, je ka lalata su, a je a yi hallinsu. Haka ne malam? Ga shi na a zaune. Allah ya rufa wani asiri ne, Allah ya karɓi yawan addu'o'in shi, Allah ya kawo mu ta gurin. Aka ce za a yi wani foundation na masallaci da menene, aka je garin haƙa aka haƙo waɗannan sihiri. Waɗansu wasu kwalaben mamma ni ina ganin tun na zamanin su Malam Mustapha ne, suna samari. Layu guda 12 a cikin wannan tandun. Kaga kenan kafin roba ta lalace a cikin ƙasa a rufe, jama'a wani shekaru za ta ɗauka, ƙila har ya gama rayuwar shi. Shi yasa ku yadda bayin Allah, Allah yana haska musu. Wani ba ya zauna, zobe ne aka sa mishi, zobe ne ya ci hannun shi har ya tsatta kumbura. Shine wasu suka ce kai, bari a ɓalle wannan zoben, yana damun shi. Kaga Allah ya yi amfani da su don warware wa wani sihiri. Ana ɓalle zoben daga hannun shi sai wartsake, ya dawo hayyacin shi. Ya ce nan ina ne? Ya faɗi inda yake, me ke faruwa? Sai ke cewa to me ya kawo shi nan shi kuma, ina shagon shi, ina kaza, ina wane, ina kai dan ina ne? Ya ce ni dan guri kaza ne. An lalata kwakwalwar shi jama'a. Ashe danne shi aka yi da ƙarfin bala'i, aka sanya wannan mai zoben an sihiri, kafin ya iya cire wannan zoben za a sha wahala. Sai Allah ya amfani da wasu, sai ya tsar ya nuna musu ta kumbura yana wahala, sai suka datse ta, suna datse ta an warware sihirin ke. Allah ya ji kan malaminmu Malam Muhammad Awwal Albani Zaria, haka aka kama shi wani shekara da shekaru, wasu sun cinye filayen shi, kuɗaɗen shi, gidaje ne, menene, aka kawo ya yi masa tahalil.
Aka yi fakkin sihiri, sai gashi yana ta'amin waɗansu abubuwa yadda ka san ice cream, haka ya dinga zubarwa a cikin shi. Bayan wani lokaci sai watsake. Ana tafiya sai ya ce, a'a, wannan gurin kuma yaushe aka gama gina shi? Aina wani sun danne, sun yi sihiri don su ci duniya. Sai ka samu a lokacin dukka waɗanda suka yi wannan abun ba mai jin daɗin duniya. Na?
Ni ma malam, ka nuna min matar da ta juji ne yake fita a jikinta.
Na?
Ka nuna min matar da juji ne yake fita a jikinta.
Ƙwarai da gaske. Wata rana wata ta zo,
Ka sa ni an tattauna da ita
malam nasa suka tattauna da ita. Juji ne yake fita a jikinta. In ta zo kawai sai ka ga abun nan, in ta yi haka kawai sai ka dinga ganin datti na shara na zuba a jikinta. Ranar malam Alasan na ce, to ka ga yadda lamari yake, kuma tsohuwa ce, ɗanta ke kawo ta.
Har sun shiga mota ta.
Allah ya warkar da ita da izininsa. Akwai yarinyar da na sani, duk lokacin da ƙaiƙayi ya kama idanta tana mutsukawa, to yashi ne yake zuba, sai dai ta dinga tarewa. Sharrin sihiri kenan. Akwai a Sheikh Adil Muqbil, a nan ƙasar Saudiya, shi yake riƙe da Hay'atul Amri bil Ma'ruf wan Nahyi 'anil Munkar. Wallahi idan kaga inda yake zuwa ana nuna inda sihiri yake, yana ɗauko waɗannan sihirin yana lalata su, Allah kaɗai ya sani. Akwai inda ya je shi bakin teku ne, aka samu kan kifi aka datse, bayan kan kifin kuma aka ɗura sihirin a bakin kifin, aka ninke bakin, aka ɗaure kan kifin da abin nan bandage da komai da leda ne, mene leda, aka samu hirka, mai sunan hirka na kyalle, aka naɗe, aka samu bandage aka naɗe, aka nemi plaster aka naɗe, aka samu roba aka saka kan kifin, aka kuma rufe bakin kifin, aka je aka dinga tonon rami a bakin teku, aka binne wannan sihiri. Da ƙyar aka samu boka aka taso shi a gaba, ya zo ya nuna inda ya binne, aka haƙa aka ɗauko wannan abu, ya zauna da sunan Allah na ɓalle wannan abubuwan, aka sai da ya lalata wannan sihiri ɗin. Wancan da aka yi wa lokacin shi kuma sai watsaki. Shi ne annabi ya ce wa sihir, ka jifa daga ashirku billahi bai biyo da wani abu sai ya ce wa sihiru, saboda girman mukawama da ake da Allah, tsayayya. Allah na cewa ga yadda nake so, suna cewa sai mun lalata. Allah yana son wani da ci gaba, su kuma suna cewa sai mun lalata ci gaba. Ba mukawama ga Allah ba da Allah ba kenan. Ka yi ta roƙon Allah duk inda kake, Allah ya raba ka da 'yan baƙin ciki, maƙiya, 'yan hasada, masu neman ganin sai ka yi tuntuɓe. To Allah hana su ganin tuntuɓenka, ballantana zamiyarka, ballantana har ga kaiwa faɗuwarka. Haka shedan fa zai ce wa ɗan adam ukfur, ka kafirce. Falamma kafara qala inni bari'un minka inni Kaji su shedan wai saboda tsabaragen ganin girman Allah za su ce suna tsoron Allah, amma mai sihiri zai iya aikata abin da suka umarce shi ya aikata. Ya aikata. Birabbil falaq, birabbin nas, riƙe su. Ba wani bawa da ya nemi tsari da wata kalma da zai nemi tsari da ita a gurin Allah Maɗaukakin sarki saboda birabbil falaq da birabbin nas. Mun gane wannan da kyau ko? Ma ta'awwaza muta'awwidhu, mai gidanmu ne ya faɗa. Fi lailatin matsira, a rana da ake wani irin iska, ga ruwa, ga tashin hankali. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kalli sahabin da suke tafi tare, ya ce ta'awwaz billahi, nemi tsarin Allah daga wannan bala'i da wannan yanayi da muke ciki. Annabi kanshi shi ma zai tsaya wa kanshi ne, ya ce kai ma nemi tsari. Ya ce bita bima atawawwazu bihi ya Rasulallah, da me zan nemi tsari da shi ya ma'aikin Allah? Ya ce ma ta'awwaza muta'awwizu, babu wani mai neman tsari da ya nemi tsari da sama da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Amma ka kiyaye, ana so ka gane yaya qul a'udhu bi rabbil falaq yake, ya qul a'udhu bi rabbin nas yake. Ka je ka sha darban a gaban malaman aqida da tauhidi, sannan ka gane manufar abin da annabi ke nufi. Mun gane wannan da kyau ko? Ina neman tsari da ubangijin mutane a islamiyya, to sai ka ji waye ubangijin mutane. Qul a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsari da ubangijin safiya. Na'am, ina neman tsari da Ubangiji mai ƙagan komai daga babu. Sai ya ce mai min sharri ma khalaqa, daga gaya min wani abu ne wanda Allah bai halitta ba. Gaya min wani abu wanda zaka ce kaza saboda tsoronsa da ake ji ai ba Allah ne halicce shi ba, gaya min shi. To ka ce min sharri ma khalaqa, daga sharrin duk abin da Allah ya halitta. Ku duba shi kula a'udhu bi rabbil falaki ko da zaka sa a sikeli zai qul a'udhu bi rabbil falaki tun daga farkonta har ƙarshenta neman tsari. Qul a'udhu bi rabbin nas fa yabon Allah ne, daga farko sai daga ƙarshe ne aka faɗa. Kaga qul a'udhu bi rabbil falaki min sharri ma khalaqa wa min wa min wa min, duk sharrori aka tara tun daga farko har ƙarshe ana neman tsari daga sharruka ne. Amma kalli nas, qul a'udhu bi rabbin nas, ba haka ba ne? Qul a'udhu bi rabbin malikin ilahin min sharril waswasil khan alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi, sai ce mine minal jinnati wan nas. Nan bala'in yake, dan adam sai ya nemi taimakon aljani, aljani yana nemi wani aljani in an sanya shi aiki akan abun da dan adam zai ce ba zai iya ba, la yutiqu zalika, ba zai iya wannan ba. Sai afarit, ifritu ma dawakin aljamba, as-sihru ke sihiri. To jama'a sai zama ba sa bambanta tsakanin sihiri kuma da kambun baka da hasada.
Dukkansu abubuwa ne suna nan like sausage. They are inescapably interwovenly intricately together. Galibi za ka ga kamar ba za ka iya separating wannan da wancan ba, amma duk wanda yake da ilimin aƙida, to babi ne na aƙida wannan fagen, to sai ka gano ya malamai suka me suka kakkasa shi. Sihiri ko ba a ganin mutum za a iya masa, mai yin kuma zai iya sihirin. Yanzu kamar sihirul ma'akul, mutum zai tashi har da safe ya iya ganin miyan da aka bashi a wani gari da sihirin da aka ɗauka aka yi masa, ga miyar a jikin shi kuma babu miyar a gidan shi, ga shi na har a bakin shi an ciyar da shi sihiri yana bacci kuma. Malam Mustapha, akwai wanda ya same ni kwanan nan. Wallahi mafarki ya ce yake yi. Mafarki ne aka ɗauki abubuwa nama ana ta jeho mishi, sai da wani yana karewa, amma sai da wani ya fada bakin shi. Tun da ya fada bakin shi ba inda yake motsi a jikin shi, aka kawo shi. Ya za ka yi da mutum? Sai neman tsari dawa. In har annabin Allah Yahudawa suka yi masa sihiri, to don Allah wani rashin imani zai sa kai ba za a yi maka ba?
Malam, kwanan nan wata yarinya a Sokoto bai wuce kwana 4 ba. An yanke hannunta, mafarki ta yi wata ta caka mata wani abu a hannu.
Eh.
Ta tashi hannun ya fara ciwo, yanzu an yanke hannun.
Ka gani? A kwance kawai mafarki take yi tana bacci, aka samu me wata ta caka mata wuƙa a me a hannu a Sakkwato. Gashi nan wakilin sunna yana ba da bayani, Malam Yushau ya ce yanzu tana tashi hannun sai ya zama ya kumbura, ya nemi ruɓewa, yanzu an yanke hannu. Shi yasa ana tsarkake ƙasa ne da lalata waɗannan masu sihiri. Hassada, duk mai hasada a inda duk yake zai iya ma hasada kuma za ta kama ka. Alhaji Lawa ya ce da gaske ne, wa min sharri hasidin, domin idza hasada, in ya maka din zai iya kama ka, dole ka nemi tsari daga wannan. Annafathat, masu tofi a cikin ƙulle-ƙulle, wani irin ƙulli? Ya ƙullin yake? Ruqat ko? Allah ka raba musulmi da bala'i. Allah ka kuɓutar da al'umma daga hare-haren duk wani mai mugun nufi. To kun ga sihiri zai iya tasiri, amma da izinin wa? Hasada za ta iya tasiri da izinin wa? Sai ai kambun baka. Mai kambun baka kuma duk mai tashi. Ku gane akwai bambanci tsakanin maita kuma da mai kambun baka. Mai kam wani bai sama yana da ita ba. Shi yasa in an sami mai gafin kaifin baka ko, to malamai sun yi ta ba da kalolin hukunce-hukuncensa. Waɗansu suka ce a gusar da shi a ban ƙasa, wasu suka ce a kulle shi ta yadda ba yadda zai yi alaƙa da mutane, abinci ma sai dai a dinga miƙa mishi, domin shi ya kanshi ya kanshi ma zai iya cin kanshi da kanshi, bala'in kanshi da kanshi, saboda baƙar yawun da yake da ita.
To shi mai ainu kuma sai ya ga mutum, in bai ganka ba, ba da za a yi kambun bakan shi ya kama ka. Ku kiyaye wannan. Sai dai in ya haɗa kambun baka da hassada, sai ka kiyaye nan kuma. Ya fita? Wasihiru, da sihiri. Allah ka raba duk wani boka da mai sihiri da tsantsubbu da bori da bokanci, aikata ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka. Allah ka haramta musu, Allah ka sa kowa ya tuba ya dawo kan milla. Bala'i ne jama'a, bala'i ne. Yanzu ya yawaita, ya yi yawa. In ka ji yadda malamanmu suke samun tarka daga irin waɗannan bala'o'a ko, sai ka ga ba zai iya yiwuwa masu iya bacci ba saboda bala'in da al'umma suke ciki. Ballantana a ce manya-manyan sihiri na ban ji ba. Eh, wani damo ba, kissar damon da aka samu, wani bawan Allah yana zaune a gonar shi, sai ga wani damo ya rame ya taho yana neman abinci. Wannan kissar ta kai kusan shekara nawa na baku ita. Tafiya yake, ya zo gurinsu, ga ruwa sun yi alwala, sai dai ya sa bakin shi haka ya rame ya kwanjame, sai ya ɗaga, suna ɗan watsa mishi abinci, sai je zai sa baki ya ci abincin babu. Sai yaran sai suka lura suka ce, baba, bakin daman nan abu a ɗinke ki, an sa zare da allura an ɗinki. Aka ɗauko suka zauna, aka san yadda za a yi, aka buɗe, ana buɗewa sai ga bakin shi ya buɗu, laya ta faɗo. Aka ɗauki layan aka ga wanda aka yi wa sihiri, an rufe bakinsa a matsayin bakin ya ruhu, sannan kuma yana can yadda wannan bai ci ba bai sha ba, duk abin da aka ba wancan ba zai iya ci ya sha ba. Kaga shi ma Allah ya biyo da wasu bayin Allah. Yawantawan addu'o'i, ku yawaita addu'a jama'a, mu yawaita mai addu'a. Na'am,
Ai malam, ba yadda za a yi dama a zauna lafiya.
ba za a zauna lafiya. Wakilin suna ya ce ai ba yadda za a yi dama a zauna lafiya.
Wala ya mun mutuwa.
Irin waɗannan abubuwan.
Eh,
Mun san shi a wannan wanda ba sabo ba ne. Wanda sai ya ɓata rai.
kaga mutum ruwa ya gani amma dabban na ya zo ya sa baki ko dan shin ya shiga, yayi yayi sai ya tsallaka.
Hankalinsa ya tashi. Ana Abubakar Giro ya ba da nan bayani. Suna tafiya a cikin mota. Tayan motar su kawai ta ɓaci, gaba ɗaya ɓaci. Ya ce yana da komi na jack da wani abu. Sai ya duba duniyar nan bai ga jack ba. To suka haura kan dutse. Za su suna zanne ko Allah zai kawo wani ya zo ba su aron jack. Malam ya ce yana zanne inda suke zanne suka abin dutse yana rawa suka ɗaga wasu layoyi ne a wurin. Addu'ar su Allah wai Allah ya karɓa suka saman layi.
Kaji ko?
Malam Abubakar.
Ga kissa nan daga bakin Malam ya ji kissar Malam Abubakar Giro Argungu, alherin Allah ya kai mishi, Allah ka suka kabarin shi. Riwayatan yake cewa akwai lokacin da suke tafiya, tayan motarsu ta samu matsala cikin jeji, suka tsaya domin yana da komai na paket ɗin ɗaure taya. Aka nemi Jack aka rasa. Sai suka koma irin gefe ɗin nan, ga dutse nan, sai suka zauna akan dutsen. Can sai suka ji dutsen na ɗan rawa, ana ɗaga shi domin a gyara mishi, sai suka samu layu ne a ƙasa. Kaga aika su Malam Giro su yi aiki akan wani kenan. Wallahi ni na yadda da Allah. Allah ka ƙara mana yadda da kai. Mu yadda mu koma ga Allah, mu roƙi Allah akan komai. Allah yana da komai, kuma zai baka ba komai. Mun gane wannan? Duk abin da ya gagara kira shi, sami'ul aswat. Duk ran da ka dimanci kira baka gajiya ba, sautinka yake so yi ta ji kawai, domin ya biya maka za ka daina kira. Shi kuma yana so ka a yoto annabin Allah. Allah kawai so yake ji ya yi kuka. Aka zaunar da shekara 8 ne, shekara 18 ne, 13 ne, saɓanin ruwayoyi. Wa Ayyuba, sai Allah ya ce ne, idna da rabbahu rabbi inni massani yadhurru wa anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimina. Wannan kawai Allah yake so ya faɗa, ya ƙi ya faɗa tsawon lokaci.
Ai na wajen namu sabira da.
Allah me ya ce? Fastajabna lahu. Daman so muke yi raki, ya yi ƙara mu ji shi yana kuka yana neman mu. Shi haka Allah yake, ka kira shi kawai. Kar ka girmama komai a gaban Allah, komai ƙasa yake. Kar ka ga kamar kaza za ka roƙi Allah, roƙe shi, ka roƙe shi zai baka. In ka ga bai baka ba to bai dace da kai a lokacin ba, ƙila gaba ya baka. In ka ga bai baka ba har duniya bai da buƙatan ya baka a nan ne, saboda ya maka tattalin sama da wannan. Karka shagala a nan, yana son ka ci gaba da kira ne. Na'am. Na'am. Eh, mallam ran ne zai same ni a guje. Na ce ya sai ce Allah Allah ne mala. Na ce ya aka yi? Ce wallah Allah ya yi a rayuwa idan mutum ya riƙe Allah. Na ce eh, amma ya ya ce mun Allah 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 ne mala. Ah? Matsala ne in ka shiga ka kira Allah, in ya tashi amsa maka ya maka wani irin amsuwa, sai ka rasa ma da me za ka gode mishi. Ba haka ba ne? Eh wallahu.
Da baka zamani.
Eh, min haythu la tash'ur.
Cikin ɗaki mutum ya mara da
Mere da lafiya. Allah ka mana mai kyau, ka ba mu ikon aikata kyakkyawa, ka raba mu da dukkanin abin da zai nesanta mu zuwa gare ka. Wallahi nisan bawa ya nisanci Ubangiji, wallahi abin ya yi kuka ne. Abun bawa ya yi kuka ne. Ka matsa, taqarrab, ka matsa kawai, ka yi ta gani da shi. Suna maka kallon me biri, kana musu kallon ayaba. Na'am, ka yadda ka kira Allah, kar ka ji shayi ko shakkan akwai abin da Allah ba zai iya ba. Sa wannan Rashin sanin waye Allah ne. Ayuba ba yana gama faɗa Allah ya ce fastajabna lahu wa kashafna ma bihi. Mu muka yana faɗa sai muka karɓa mishi, muka yaye abin da yake tare da shi na damuwa da cututtuka, ba gaba ne? Sannan kuma muka mayar masa da iyalansa da dukiyarsa da kaza da kaza da kaza, duka Allah ya masa haka. Akwai wanda ya tilasta Allah ne? Ka kira shi, in ya maka wani abun sai ka ga har tsoro ya kama ka. Wallahi. Yi kai kama shaida shayi ne ko? Wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqqi, sati mai zuwa. In Allah ya kai mu da rai da lafiya, muna cikin rayayyu kuma ya ba mu ikon haka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا.